Na farko, babban alherin da na samu shine wanda na faɗa a baya, na ta dalilin fim ɗin na aure fim ɗin kuma mun samu zuri'a. Wannan babban alheri ne a gona. Sunana Sha'ibu Idris, wanda aka fi wa laƙabi da Lilisko ko kuma a ce DSP Habu Sarki na fim ɗin Gwaska. Wannan shine sunana. An haife ni a cikin garin Kano, na kuma yi rayuwata da girmana a cikin garin Fage, a cikin unguwar Fage. Sa'ilin nan gabaki ɗaya rayuwata har zuwa lokacin da na zama cikakken baligi na yi ta a cikin Nasarawa, wato a Gawuna, a cikin Brigade kenan. Na yi karatu na a Ke Nasara Special Primary School, daga nan na je Kawaji. Bayan na gama secondary school ɗina, na fara aiki da Kano State History and Culture Bureau, hukumar tarihi da al'adun gargajiya. Na samu tsawon shekara 2 ina aiki da ita, inda na je na in service ina na diploma in Nigerian Cultural Studies, Ahmadu Bello University, Zaria. Bayan na dawo, na zo na yi diploma in public admin a FCE 2000 daidai. Na ci gaba da aikin hukumar tarihi da al'adun gargajiya. Da kanan na dawo na fara sana'ar fim a 1997, wato 1997. Wannan shine ɗan ƙaramin tarihi na. Fim ɗin da na fara fitowa a ciki, wato wani fim ne da muka yi da ni da Sani Musa Mai Iska, sunan shi Sa'a Ta Bugata. Mun yi da ni da Sani Musa Mai Iska a 1997. Shine fim na farko da aka fara yin rawa a cikinsa. Wannan shine fim ina na farko. Wato abin ya kasance da cewa akwai fahimtar juna mai kyau tsakanina da ita da girmamawa a matsayina na wanda nake ɗan fim kuma jarumi kuma furodusa. A lokacin ma da na ji muka fara yin fim ɗin da na sa ta a ciki, ban taɓa kawo yaƙinin aure zai shiga tsakanin ita ba. Amma da ke Allah Ubangiji ya riga ya rubuta cewa matata ce, sai soyayya ta shiga tsakanin da ita. Ya kasance da cewa akwai fahimtar juna tsakanin da ta da yadda. Sa'ilin nan mahaifinta na ga babban mutum ne wanda yake malami, kuma mutum ne mai son duk abin da zaka faɗa mai ka faɗa mai gaskiya. Muka fahimci juna tsakanin da shi har kuma ya kasance da cewa an bani ita na kuma aure ta. Dalilin da ya sa muka ƙara kaiwa wannan shekarun shine ba na yarda ta shiga hurumin da bai kamata ba. To mun yi ƙoƙarin fahimtar juna tsakana da ita. Na yarda da ita, ta yarda da ni, kuma ina ɗora mata sharuɗa na tana bi. Haka ni ma in ta kawo wasu abubuwan wanda ba ta so ina bi. Kuma zamantakewar rayuwar da muke da akwai da babu, akwai haƙuri a cikin wannan tsakanin namu ne da ita na fahimtar juna. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka samu turba mai kyau har muka kai irin waɗannan shekarun 18 ma zan ce yanzu. To a matsayina namiji kuma baligi, ala hayya alin Ubangiji Allah ya ba mu damar mu auri mata huɗu ne. Amma yanayin adalcinka da ƙoƙarinka da kuma iya riƙon da za ka yi shine zai baka damar ka ga za ka ƙara ko ba za ka ƙara ba. Ni namiji ne wanda idan a yanzu lokaci ina buƙatar ƙarin zan iya, amma a yanzu dai ina ƙoƙarin zamana da matata ɗaya wanda muna zaman lafiya kuma shekarunmu 17 da ita. Banda yaƙinin a yanzu zan ƙara, sai dai ban san kuma abin da Ubangiji Allah zai gobe ba. Ni duk wanda ya san Sha'ibu Idris Lilisko shekara kamar 20 zuwa 25 baya a masana'antar Kannywood ya san Sha'ibu Idris Lilisko ba ɗan sanda yake fitowa ba. Jarumi ne ni standard wanda kowanne irin role aka bani ina playing ɗinsa, wato ina yin sa. Saboda yawancin fina-finai ma za a ga Lilisko in an ce yana ciki za a ce a wannan za a sha rawa da waƙa a ciki. Saboda ana ganin gogagge ne, ya goge a harkar rawa fiye da yadda ake tunani. So da an gani za a yi tunanin wannan. So amma yanayi yakan canja. Akwai lokacin da idan girma ya zo maka kuma sai aka ɗauki wata character aka baka. Idan aka baka wannan character ɗin kuma kaga ta zauna maka, to ka yi ƙoƙari ka zauna akan wannan character ɗin kuma ka faɗaɗa ta, ka kuma nuna cewa eh da gaske wannan character ɗin za ka iya yin ta a ko'ina a duniya. So jajircewa da na yi da kuma ƙoƙarin da nake yi a cikin wannan character ɗin, yawancin waɗanda muke fina-finai da su suka ga cewa Lalisco ba fa abin da ya dacewa illa wannan fim ɗin. Tun da na yi fim ɗin Gwaska Return, Gwaska na farko, muka zo muka yi Gwaska Return, to yawancin producers masu shirya fim za su ga Lalisco ya fi cancanta da yi ainihin role ɗin ɗan sanda. Amma ba wai shine kaɗai fa, ni kowanne irin role ka bani zan maka. Na yi role ɗin ɗan giya ma a Sarki Jatau. Kowa ya gani zai ga cikakken ɗan giya ne, amma a cikin shirin fim. Na yi role kala daban-daban, ba wanda ban yi ba. To amma dai ana ganin wannan shine ya fi cancanta da ni, shi isa jama'a duk yawancin fim ɗin za ki ga guda 20 nawa, za ki ga guda 18 kusan duk a ɗan sanda nake fitowa. Sai ya kasance da cewa kuma akwai alaƙa mai kyau tsakanina da hukumar 'yan sanda, saboda duk abin da zan yi ba na yin shi kai tsaye, sai na yi bincike kuma sai na yi tambaya, an ɗora ni a ƙadamin da ya dace na wannan ainihin aikin da zan yi nasu, don kan na yi wani abin da bai dace ba. A baya na dan a lokacin da na gabatar da kaina na ce na yi aiki a hukumar tarihi da al'adun gargajiya, kuma na fara aiki na a 1987, na kuma daina aikin gwamnati a 2004. So a lokacin da na ɗauka ina aikin gwamnati da kuma lokacin da na daina aikin gwamnati, ba wani abu ne ya sa na daina sana aikin gwamnati ba, illa na ga cewa to in ba wasu dama su ma su hau wannan matakin. Ni kuma tun da na samu wata sana'a da nake ganin cewa ta riƙe ni kuma tana taimako na, in koma a riƙe wannan sana'ar ita ma hannu biyu, tunda ita sana'ar hannu ko kuma sana'ar da za ta kasance ta ƙirƙira ce, wata sana'a ce wacce za ta baka dama ka ɗauki ma wasu ƙarƙashin ka bacin kai. Amma in ka ce za ka yi tsaya da aikin gwamnati, sai ka ga aikin gwamnati kai kanka ne kawai. To amma in ka ba da dama wasu suka samu, kai kuma kana da wata, to haka ma ka ƙara taimaka wasu al'umma ne. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na aje aikin gwamnati na kuma ɗauke sana'ar fim. Kuma sana'ar fim, alhamdulillah, na Allah godiya a cikinta, daidai gwargwado ta yi min. Sa'il nan wannan ina ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ga gara na haƙura da sana'ar a gwamnati in riƙe sana'ar fim ɗin. Ban da wata sana'a yanzu da ta wuce sana'ar fim, ita kaɗai ce na dogara ita, kuma alhamdulillah ina wa Allah godiya kanta domin ina samun abin da nake buƙata daidai gwargwado. Baiwa ta Ubangiji ce, Allah shi ke ba da baiwa ga wanda yake so. Ala hayya ala kai kanka ba za ka san kana da wata baiwar ba sai idan har al'umma sun gani, sun ga eh, wannan abin da kai ba karan kanka ba ce, wata baiwa ce da Ubangiji Allah ya dora maka. So duk wanda ce ni ina da baiwa akan abu kaza, to fa kar ka manta da cewa ba kai ba ne kake da wannan baiwar, Ubangiji Allah ne yake lamunce maka ya baka wannan damar, sannan al'umma su gani su ce wane yana da baiwa kaza. Ba na tutiya ina da baiwa, illa in Allah Ubangiji ya bani baiwa, in wa Allah godiya a kanta kuma na alfahari da ita. Eh, akwai su. Zan faɗi alherai kamar guda huɗu ma. Na farko, babban alherin da na samu shine wanda na faɗa a baya, na ta dalilin fim ɗin na aure fim ɗin kuma mun samu zuriya. Wannan babban alheri ne a gona. Na biyu, na sai mota ta dalilin fim, alhamdulillah. Na uku, na samu award na best supporting actor, best supporting actor of the year na fim ɗin Gwaska akalla ƙasar guda uku, wanda wannan dukkaninsu alkhairi ne a tattare da ni. Sai na huɗu, na samu ƙwaƙƙwaran yabawa daga hukumar 'yan sanda bisa irin jajircewa da nake yi don ganin ina yin abin da ya dace na aikinsu, wanda ba na ɓata musu aiki, sai dai kullum in har zan fito a matsayinsu ina yin daidai gwargwadon abin da suke so a yi.